Mako kenan ya zo neman fansarsa a wajen Sarki Garkuwar Cindo.
Ko ka tsuguna da magani ko ka tsuguna da bincike. Yawa, don hana ka da bande. To jama'a, ga maganin sanyi hannun na goron baba. Eh.
Rabe Bahagon Ebola shine mai dogon wando, shine Bahago, shine daga ɓangaren kudu. Sai shi Bahagon Dogon Bodinga, Bahagon Dogon Bodinga shine mai gajeren wando baki. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Wagere tsakanin Jamus da Kudu ake wannan ɗauki ba daɗi. Wasan da an yi shi ya kai sau biyu, wannan shine na uku a cikin garin Wagere. Gashi na an taka. Wallahi Bahagon Dogon Bodinga ya kai farmaki na farko a wannan wasan, ya samu Rabe, bai same shi daidai yadda yake so ba.
A sake, a sake, a sake na hagu, a sake kawai. A sake. A'a. Amma ban dama an yi ba a bugu ba, ba wani a cikin gwamnati. Shi tsakanin su ne, magana ce ta tsakanin su. Ya ce mai ba. Eh, sai mu ga ta bayan ruwa in albasa ma za ka zama. Wai arnan ya ga arnan kuwa.
Ebola Rabe da shi da Bahagon Dogon Bodinga.
An sama je ba su
Shi ne mai ajiye ranar Lahadi.
Ba haka kada ake kallo. Har yanzu dai kuna cikin kallo na ɗaya ake kallo.
Kuma Rabe, gobe ma kana da dambe kai da dogon shegiyar naka.
To, ina kan.
Dogon shegiyar naka.
Kun ga dai Allah ya saka makurwa, tun da aka kashe magen nan ba ta ƙara kuka ba. Laifin Bahagon ɗan shago ne. Laifin Bahagon ɗan shago ne.
Shi ma ina ga Aminu maka gobe da shi da alƙalin da za a fafata. Eh. Domin haka a zo da shiri.
Kai ba ko kuma ake kallo a gurin nan.
Tsakanin Musa musu kawai kuma gefe.
Bahagon Dogon Bodinga.
Ku kaɗai ake kallo da damben nan.
Ga wasan tsakanin hagu da hagu, wasan ba kyau. Tsakanin shi Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren kudu, sai shi Bahagon Dogon Bodinga daga ɓangaren Jamus.
Ebola Bahagon Dogon Bodinga. Ebola Bahagon Dogon Bodinga. Bahagon Ebola Bahagon Dogon.
Bana ana. To, shi ne mai aiki yau. To, ita kawai dambe kan ana tare ko.
Haka nake so, mangwaro mata mago. Mangwaro mata mago. Yadda muke masu zuwa mata mago. Mangwaro mata mago, mahaukaci na hannu garba. Mangwaro mata mago, ni na san ba fashi mahaukaci na. Ni na san ba fashi. A saki da shafi a saki cikin shi da cikin gaba. A biya shi ya ce. Ko za a biya shi. Ko za a biya shi. A buga mana, a buga mana.
Shi bai riƙe amma ya
Dogon Audu, bari sai abu. Ku za mu yi dambe da kai. Ya.
A'a, barayi ya wuce wawa, barayi ba a wawa te, a biya guda guda, a biya hankali, barayi ba a wawa te, kau.
Ga dambe an taka tsakanin shi Autan Dogon Magaji na ɓangaren Gurmada, shine dogo kuma shine ba da mai sashi Bahagon Ɗan Shago na ɓangaren Jamus. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Wagere. Na nesa zaburo kai kallo, wallahi bai kai ba, bai kai ba.
Masu damben gaba su ɗaura hannu.
Kai gogo. Ga dambe na an taka tsakanin shi Aljanin Musulun wanda yake tashin Musulun ne daga ɓangaren Jamus, sai shi Kafi Ɗan Bici dambe na ɓangaren Jamus. Kafi Ɗan Bici dambe shi ne fari, sai shi tashin Musulun shi ne bakude daga ɓangaren kudu.
Wallahi masu gina bin kai sun ci minti 2 sun gaba ka ɗauki yaron nan. Ni ko na san yaron nan wallahi shi ma yaron nan yana kawo fa. To wai kaji ka haɗin bici ya ce an baka minti 2 ka ɗauka da aljanin shago. Shi ma tashin musulun. Wannan kwaɗin yara. Tashin musulun. Ya ji ya dawo.
To, wallahi ga damben nan dai tsakanin shi tashin Musulun na ɓangaren kudu, shine bakude kuma shine bahago, shi ne mai gajeren wando baki, sai shi Kafi Ɗan Bici dambe. Kafi Ɗan Bici dambe shine mai dada a kansa, sannan shine fari kuma shine ƙarfafa, shine daga ɓangaren Jamus. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Wagere. Wallahi tashi Kafi Ɗan Bici ya riga ya rataye shi.
Cikin dambe ne. Kai da kamar kana kallon sa na duk ne sai ka
Kafi Ɗan Bici dambe, wannan yaron ya riga zan tsaya mai a zuciya, inda yake duk lokacin da suka riga suka taka wannan damben, Kafi Ɗan Bici dambe yana sha da kyar.
Su kai dambe sun ce kar ka bari ya ji. Ni ko na san tashin musulun ba hula ba ne. Dan ba ko ne.
Wannan damben za ka iya cewa an yi dambe ya kai 15 tsakanin shi tashin Musulun na ɓangaren kudu, shine baki, sai shi Kafi Ɗan Bici dambe shine fari. Wannan damben ya kai dambe 15 wanda suka buga a gidan nan, amma dambe bai yi gwani ba. Dogon shegiyar mota, dogon shegiyar mota.
Dogon shegiyar mota. Ai dogo ya yi dambe.
To, wallahi, wallahi tashin Musulunmu ya shiga, tashin Musulunmu ya shiga tashin hankali. Ta riga ta haɗa, mai haɗawa ya haɗa. Dogon shegiyar mota daga ɓangaren Jamus, sai shi Rabe Bahagon Ebola.
Da maroƙa gaba ɗaya. Haka. Kuma zai zama na biyu. Idan tafiya ta
Kai. To, wallahi Kahi Ɗan Bici ya yi kafa.
To, to, wallahi kafi da bici dambe, kai, kai dambe, kai dambe, kafi da bici dambe. To, ga damben nan dai, wallahi kafi da bici dambe a hannun Musulun. To, tashan Musulun a hannun kafi da bici dambe.
Wallahi ta shi mutum ya buɗe mai wuta. Ya ce wannan ga wani ce. Ƙwarai. Wani ta shi mutum wallahi ya na bisa ka haɗin bici. Ka haɗin bici ya na bici.
Dogon shegiyar mota kenan na ɓangaren Jamus ya sauka cikin garin Ogere. Abin da ya kace makaɗin dama yana jiran zuwan shi. Zazu kenan, Zazu na ɓangaren kudu shine sanye da kakin soja a lokacin da zai ɗauki ba daɗi da Gurmaɗa. Zazu, Zazu na ɓangaren kudu, Zazu na ɗan alin ba ta isarka. Shi ya mai da gabansa gabas, ya tada hannun sama ya yi addu'a, ya koma ya danna hannunsa ƙasa ya yi addu'a. Zazu da autan horon kyadde na ɓangaren Gurmaɗa shi ne mai farin wando.
Zazu idan an kai cikin jama'a ya kamata shi ne a ranar Juma'a. Kuma a nan gidan
Wallahi yaron nan fa ya ɗoba ruwan gasa kai ne, ya ce ma Zazu a yi rugo-rugo. Dama ai shi Zazu ne ya iya gidan rugo-rugo, dama Zazu haka yake so.
Kowa ya fasa shege auta horo kan da ya zazu. Babu ya ce ka bari a haɗe tsakiya. Kai zazu auta horo wanda bai fasa zuwa a hannun ana kalli da rabin dubu ina kwaɗa ma wani da.
To, wallahi ga damben nan, Zazu na ɓangaren kudu shine mai hula a kansa, sai shi Zazu, Zazu na ɗan Ali shine mai wandon soja a jikinsa. To, to, wallahi Zazu, wallahi. Zazu kenan, masoyansa suke masa kari, suke mai goma ta arziki a wannan lokacin da ya suma da autan horo da tsaye. Masoya ne suna mai goma ta arziki a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki a cikin garin Ogere. Ya riga ya biya 'yan kallo, ya biya kudu, ya biya sauran masoyansa. Zazu kenan na ɓangaren kudu, masoyansa suna masa goma ta arziki a daidai wannan lokacin. Zazu, Zazu.
Kenan.
Za mu samu matsala da su. Ga su nan yara suna raba mana dambe. Su daina raba dambe.
Ba zai yi ba.
Akwai sauran damben ba ƙare ba.
Akwai sauran turmi da farko an kai. To ga dambe na riga an dawo turmi na biyu tsakanin shi Zazu na ɓangaren kudu, shine wanda ya ƙona kansa, shine mai farin kai, shine mai kakin soja a jikinsa, sai shi Autan Horon Kyande, shine mai dada a kansa, kuma shine mai farin wando gajere. Wasa ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman na Maliki a cikin garin Ogere. Da ne su zaburo kai kallo na ciki ka ba idon ka abu. Wannan yaron shi ma ɗan wahalar yaro ne, ya yi rantsuwa sai ya yi amarya da Zazu. To wallahi kai dambe, kai dambe, wallahi, wallahi Zazu, Zazu ya yi baƙin aiki yanzu yanzu, ya halaka Autan Horon Kyande yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman Dan Maliki yanzu yanzu. Yaron da ya kai wata 5 a tarihin damben Ogere bai faɗi ba, yau Zazu ya halaka shi a cikin ƙanƙanin lokaci a cikin turmi na biyu. Zazu kenan. Lalle zahiri wallahi ba ba su ba. Zazu ya zo gidan Gurmaɗa, ya zo gidan Gurmaɗa, ya leƙa garkuwa, ya leƙa garkuwa, ya ce garkuwa ya fito, garkuwa yake jira, garkuwa cikin kayansa ya ƙi fitowa. Zazu. Zazu, Zazu ya ce garkuwa babban nama yake son ya ci. Zazu bayan ya yi wa Gurmaɗa muguwar ɓanna, ya ce garkuwa yake so. Zazu, Zazu fitinannen ɗan wasa ne wanda ba ya tsoron kowa, bai gudun kowa, ya tare ma garkuwa hanya. Ɗan garkuwa ya ce ya ci mai fansa. Zazu na ɓangaren Zazu ya duka ya leƙi Garkuwar Cindo, ya ce kar nake kallon ka. Zazu na ɓangaren kudu ya ce shi fa dambe ya kawo shi, ya kalli garkuwa, ya dunkule hannuwa, ya kalli garkuwa, ya ce kowa ya san kowa. To Zazu, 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 garkuwa da shirinsa ya zo. Garkuwa ma ya ce shi zai yi damben, zai yi, ba zai fasa ba. Kai gwagwa. Wannan dambe da mutane suna son shi, Garkuwa Cindo da shi da Zazu. Zazu ana musa goma ta arziki. Goma ta arziki ake wa Zazu. Shi ma Garkuwar Cindo mai gidansa yana masa goma ta arziki a daidai wannan lokaci.
Kenan a lokacin da Zazu ya cika shi, ya fusata shi, ya fusata shi, ya ce kawai shi wasan zai yi. Yana ganin matsayinsa na sarki kamar Zazu bai zo ba, ba a yi shi ba.
Yanzu da Allah gidan nan ma akwai irin su garkuwa a gida. A ce wai ka can ba kowa.
Garkuwar da ke da yake cika hannunsa a lokacin da zai taka dambe da shi da Zazu na ɓangaren kudu.
Ya ka dinga da hannu na wallahi ko shago ne ka tabbata ka sai dai na maka ba. Ko in ka san baka bani.
Ta ɓace. Ya ɗauka ta kai. Ƙila banza ta ɓace. Ta ce. Ya tuba ya bar yin faɗa. Ya tuba ya bar yin faɗa.
Kowa ya tsaya inda yake dan Allah, ko bai awa yan kallo dukkan kuɗin ku kalla dan gobe ku dawo. Da dan an yi dan ƙwallon mai kyau, ku ma kasuwar ku ne. Gobe kuma akwai na gaban ka ko yanzu za ku fara ne yanzu.
Gobe dogon shekiya da shi da
Gayan ko waɗanda suka ga ɗaurewa ka sa musu salatin. Wanda suka riga ɗaurewa ka sa musu salatin.
Shi ma na ƙara shiryawa a taya su da addu'a. Na a sami guri a zauna. Jama'a, kar ku manta, idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, Rabe Bahagon Ebola da a can sabon gidan wasa na Ɗakin Gari. Ita kuwa Fati Sarauniya 'yar mutanen Gombe, idan Allah ya kai mu ranar Lahadi a wannan gida mai taken Dogaro ga Allah Jere, tana gayyatar 'yan uwa da abokan arziki wajen ajanta, kuma akwai kiɗan miya da safe. A shi kuwa Baba Ibadan kafinta ya samu ƙaruwar arzikin aure zai yi. Allah ya kawo shekara bana zai ma ƙasa sati. To shi ma yana neman taimakon jama'a gobe. Jibi kenan Zazu a Badon Jadon na Jafar Kura. Jadon na Jafar Kura a nan ranar Juma'a shi ma yana gayyatar 'yan uwa da abokan arzikin shi a wannan gida a ƙungiyar gidan dambe. Jadon, Jadon, Jadon yana gayyatar 'yan uwa da abokan arziki ranar Juma'a. Daga ranar Lahadi sai mu mara gurin ajar Rabe. Ta sarki sai a yi ma sarki ba ya ce.
Ga su nan sun fito filin daga tsakanin Garkuwan Cindo, shine mai farin wando kuma shine fari, sai shi Zazu shine mai wandon shada, shine mai kakin soja a jikinsa, inda za su taka dambe yanzu. Za su taka dambe yanzu a gidan dambe Ciyaman Ɗan Maliki a cikin garin Ogere. Zazu kenan bayan ya cika hannunsa yana jiran sarkin dambe Garkuwan Cindo. Za a yi ta ta ƙare. Zazu kamar yadda ya saba dai ya mai da gabansa gabas ya yi addu'a. Ko yanzu ne ya mai da gabansa gabas ya yi addu'a, ya tada hannunsa yana cewa Allah taimaka na, Allah fitar da ni hannun sarkin dambe, kada in yi kunya a hannun sarkin dambe Garkuwan Cindo. Ya koma ya kalli sarkin dambe, ya nuna masa farce, ya kashe ijiyarsa ɗaya, ya sa fulansa a haɗu banki, ya dawo gaban sarki. Sarki shi ma ya ɗebi ƙasar ƙafar gaban sarki, ya shaƙa, ya duba me ke faruwa.
Bara ma da kai aka lokaci ne, bana ma da kai za a yi. Gurmaɗa. Barin gidan a wannan mutanen Boko.
Nan ya kashe kari.
Baban gidan ciyaman.
Garkuwan Cindo sarkin dambe Shine mai farin wando, shine fari, kuma shine gajere, sai shi Zazu, Zazu na ɓangaren kudu shine sanye da kakin soja a jikinsa. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Ogere a gidan dambe Ciyaman Dan Maliki. Wallahi ga hana an riga an taka, yanzu mai ruwa na ciniki, yanzu mai ruwa na ciniki, yanzu za a yi ta ta kare tsakanin shi Garkuwar Cindo Sarkin Dambe da shi Zazu na ɓangaren kudu. Zazu ne sanye da kakin soja a jikinsa.
Ga damben nan, Allah kawo kuma ɗan anan ba ta isar ka. Ga damben nan, maza maza kura ga yanzu za a yi ta ƙare, a yi ta ƙare, ɗan anan ba ta isar ka. Ga damben nan, ga damben nan, Zazu garkuwar Cindo, Zazu garkuwar Cindo. Muna muna gaita jama'a a banza.
Zazu yana jin kamar ya ɗauki Garkuwar Cindo ya canye shi ya gama da shi a daidai wannan lokacin. Ga wasan nan, wasan da an saba yi dai ba so ɗaya ba, amma Ogere ba su taɓa wa 'yan Ogere ba. Zazu ya ce Garkuwa kawai mu yi rugo-rugo mu biya su.
Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, Zazu garkuwar Cindo, Zazu garkuwar Cindo. Ga shi nan tsakanin ya fi nan da Shagamu nisa, kowa yana kallon kowa ina ta masu fitilar waya da Allah ana kashewa.
Garkuwar Cindo Sarkin Dambe shine saye da gajeren wando bari, sashi Zazu shine yake sanye da kakin soja, gajeren wando baki. Zazu yana zumuɗin wannan damben, Garkuwa ya taso a yi ta ta kare. Garkuwa ya natsu, ya natsu, ya kama jikinsa. Garkuwa yana jiran ya nuna mai cewa shi tsofan ɗan dambe ne fa. Wayo zai nuna mu Zazu a cikin daidai wannan lokaci. Zazu ya riga ya fake. Zazu tashi zai yi, Zazu tashi zai yi, Zazu, Zazu tashi zai yi, Zazu tashi zai yi. Garkuwa ya fake, ya fake gidansa, ya fake gidansa, ya fake gidansa. Zazu fa, Zazu fa, kawai za a yi ta ta kare a daidai wannan lokaci. Wannan wasan da ake bugawa a cikin garin Ogere, Garkuwa ya nutsu, ya nutsu. Zazu ya ce Garkuwa ya tashi kawai a mutu halliman, amma tsawon sa'a 15 kenan Garkuwa bai tashi ba, shi ma Zazu bai tashi ba. Wasan da kowa ya riga kowa ya san kowa. An yi rufewa farko a tarihin wannan dambe da suke yi a cikin to, wallahi wasan fa yanzu mai ruwa na ciniki a wannan wasan da ake ɗauki ba daɗi. Zazu, Zazu bai san sanya a cikin wannan wasa. A wasan Zazu, Zazu bai san sanya. Zazu za ka iya cewa to, to, ba mistin. Garkuwa yana ba mistin. Garkuwa yana ba mistin a cikin wannan. Me zai faru a cikin garin Ogere? Zazu, Zazu, Garkuwar Cindo. Wannan da dukan da ake, duk wanda ya samu wani ba zai riga wani ba. To, babu zare, babu zare, babu zare, babu zare, babu zare, babu zare.
Garkuwan Cindo, ga wasan na an dawo turmi na biyu. Garkuwan Cindo sarkin dambe, Garkuwan Cindo sarkin dambe shine fari, shine mai farin wando a jikinsa. Sai shi Zazu, Zazu shine mai farin kai, ya ƙona kansa, shine yake da kakin soja a jikinsa.
Ga damben nan, wai sai wa ya zo hauka da hankali ba ta ƙone. Ku haɗe mana kai. A'a. Eh mana. Hauka da hankali. Ta, Zazu.
Zazu. Zazu ya nuna ba zai iya ba a daidai wannan lokaci da suke ɗauki ba daɗi da sarki Garkuwar Cindo.